Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Espanyol da ke matsayi na 17 a teburin La Liga ta doke Real Madrid. Yanzu Real Madrid tana da tazarar maki ɗaya kenan kacal tsakaninta da Atletico Madrid a teburin La Liga. Ko da aka tashi wasan, Carlo Ancelotti ya ce hukuncin alƙalin wasa kan jan kati a nan ba ta da ma'ana ko kaɗan, abu ne a fili. Ancelotti ya ce ba su fahimci dalilin da ya sa ba su ba da jan kati ba a nan, ya ce kowa dai ya gani. Carlos Romero kuma ya ce ya san ba zai yiwu ya iya dakatar da ɗan wasa Kylian Mbappe ba yana gudu, ya ce ya dakatar da shi ne gwargwadon iyawarsa, amma abin da kwai ɗan muni, ya ce kuma ya bashi haƙuri. Ta tabbata ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Aston Villa ta cimma yarjejeniya don ɗaukar ɗan wasa Marco Asensio a matsayin aro har zuwa watan Yuni. Ta tabbata ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham ta cimma yarjejeniya don ɗaukar ɗan wasa Kevin Danso daga ƙungiyar RC Lens. Ta tabbata ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Juventus ta cimma yarjejeniya don ɗaukar ɗan wasa Lloyd Kelly daga ƙungiyar Newcastle United. Ɗan wasan zai koma Juventus ne a matsayin aro da wajibcin saye. Yarjejeniyar ta kai kusan euro miliyan 15 tare da ƙari da kuma tanadin riba daga sayarwa. Ɗan wasa Antonio Rudiger ya ji rauni a wasan jiya wadda suka kara tare da ƙungiyar Espanyol. Kuma Real Madrid za ta haɗu da ƙungiyar Atletico Madrid da kuma Manchester City a makonni masu zuwa, sai da lokacin muhimman wasanni suka gabato. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool ta doke Bournemouth da ci 2-0 a gasar Premier League a jiya. Ɗan wasa Mohamed Salah ya zura ƙwallaye biyu yayin da ya kasance ɗan wasa na farko a Turai da ya zura ƙwallaye 25 a duk gasa a wannan kakar. Ko da yake ɗan wasa Trent Alexander-Arnold ya bar filin wasan da rauni. Ɗan wasa Amad Diallo ya lashe kyautar ɗan wasan watan Janairu na ƙungiyar Manchester United. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Nottingham Forest ta ragargaji ƙungiyar Brighton da ci 7-0 a gasar Premier League. Shugaban La Liga Javier Tebas ya ce hukuncin kotu na rajistar ɗan wasa Dani Olmo tana nuni da cewa ba su ko fahimci yadda ake rajista ba. Ya ce sun nemi a soke rajistar ɗan wasan, in ji Fabrizio. Ɗan wasa Szczesny shine mai tsaron raga zaɓi na farko a ƙungiyar Barcelona, in ji Hansi Flick. Yanzu ɗan wasa Inaki Peña ya koma ajinsa na jiya. Yarjejeniya na dab da kammaluwa tsakanin ɗan wasa Marcus Rashford da kuma ƙungiyar Aston Villa. Ana ci gaba da tattaunawa tsakanin Villa da ƙungiyar Manchester United kan yarjejeniyar aro da raba albashi. Ta tabbata ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta AC Milan ta cimma yarjejeniya don ɗaukar ɗan wasa Santiago Gimenez daga ƙungiyar Feyenoord. Yarjejeniyar ta kai sama da euro miliyan 35 tare da ƙari. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea na neman sabon ɗan tsakiya a kwanakin ƙarshe, in ji Fabrizio. Ɗan wasa Ruben Dias da Nathan Ake da ɗan wasa Jeremy Doku duk ba za su samu damar buga wasan Arsenal ba a yau, in ji Pep Guardiola. Ta tabbata ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Galatasaray ta amince da yarjejeniya don ɗaukar ɗan wasa Alvaro Morata daga ƙungiyar AC Milan. Sun amince da dukkan sharuɗa kuma maganar ta zama here we go. Ta tabbata ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Al Ahly ta amince da yarjejeniya don ɗaukar ɗan wasa Galeno daga ƙungiyar FC Porto kan kuɗi euro miliyan 50. Ta tabbata ɗan wasa Cisse Kasede ya bar ƙungiyar Chelsea ya koma Torino a yarjejeniyar dindindin. Ta tabbata ɗan wasa Arthur Melo zai koma ƙungiyar Girona a yarjejeniyar aro daga ƙungiyar Juventus. An cimma matsaya duk da ta yi daga ƙungiyar Santos, ɗan wasa Ato ya zaɓi ci gaba da zama a Turai, zai rattaba hannu a Girona a matsayin aro. Ɗan wasa Kylian Mbappe ne lashe kyautar ɗan wasan La Liga na watan Janairu. Idan kuma ka duba, 'yan wasan Real Madrid guda uku kenan suka lashe kyaututtukan na watanni 3 da suka gabata. Ɗan wasa Vinicius Junior ya lashe a watan Nuwamba, ɗan wasa Jude Bellingham ya lashe a watan Disamba, sannan kuma ɗan wasa Kylian Mbappe ya lashe a watan Janairu. Ɗan wasa Mathys Tel ya ƙi tayin ƙungiyar Tottenham kuma ba zai koma Spurs ba a wannan watan Janairu. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Aston Villa ta kira wakilan ɗan wasa Marcus Rashford don tattaunawa akan yiwuwar ɗaukar sa aro. Ta tabbata ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Santos ta sanya hannu kan ɗan wasa Neymar Junior akan kwangilar wata 6 har zuwa watan Yuni. Nan kuma jadawalin wasannin ƙungiyar Manchester City kenan na watan Fabrairu, amma ya kuke ganin sakamakon wasannin zai kasance? Burin ɗan wasa Marcus Rashford na komawa ƙungiyar Barcelona zai faskara a cewar Relevo, inji Fabrizio, sabida ba su da isasshen kuɗi da za su kammala yarjejeniyar. Ɗan wasa Gavi ya sanya hannu kan sabuwar yarjejeniya da ƙungiyar Barcelona har zuwa watan Yuni shekarar 2030 tare da sharaɗin saki da ta kai kimanin euro biliyan 1. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Al-Nassr ba za ta sanya hannu kan ɗan wasa Kaoru Mitoma ba kuma bayan da ƙungiyar Brighton suka ki amincewa da tayin euro miliyan 95. Duk wanda ya yi nasara a wasan Real Madrid da ƙungiyar Manchester City zai fuskanci ƙungiyar Atletico Madrid ko kuma Bayer Leverkusen a zagaye na 16 na UEFA Champions League. Ɗan wasa Lamine Yamal shine ɗan wasan da ke da mafi yawan dribbles a gasar UEFA Champions League zuwa yanzu shi kaɗai ne ke da dribbles guda 51. An bayyana tayin da ƙungiyar Saudi Arabia ta yi wa ɗan wasa Rodrigo Euro miliyan 300 ga ƙungiyar Real Madrid, sannan Euro miliyan 150 ga ɗan wasan Rodrigo, amma dukkanin ɓangarori biyu sun ƙi amincewa. Ɗan wasa Cristiano Ronaldo ya ce ba shi da wata matsala da ɗan wasa Lionel Messi, akasin haka ya ce suna da kyakkyawar alaƙa, in ji Fabrizio. Ɗan wasa John Duran zai rinka karɓar albashi mai tsoka a ƙungiyar Saudiya kimanin fan 320,000 a dukkanin mako, wadda ya kai kimanin naira miliyan 628,800. Yayin da ɗan wasa Neymar Junior kuma zai rinka samun dala 166,000 a kowane wata a ƙungiyar Santos, wadda ke daidai da naira miliyan 267 a cewar rahoton Globo, kamar yadda Fabrizio ya wallafa. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City za ta shiga tattaunawa da ƙungiyar Porto domin ɗaukar ɗan wasan tsakiya Nico Gonzalez.